بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 13 ko? Haka ne? 13 ga watan Muharram. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440. Kuma muna 23 ne ko da huɗu? 23 ga watan September ya 2018. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Shu'ara ko? Mun tsaya kan aya ta 100 na 180 daidai. Za mu tashi kan aya ta 181 kenan. Ma'ana cikin zancen magana kan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Da fata abubuwan da za mu faɗi da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da mutanensa nasiha. Ya ce, "Awful kaila, ku dinga cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin, kada ku zamanto cikin masu toye ainihin ma'auni." Mutanensa 'yan kasuwa ne, masu kuɗi ne, alhazan birni ne. An fahimci wannan karatu? Saboda haka a wajen kasuwanci suna cutar mutane. Baya ga shirka da suke yi, ya riga musu karatu kan shirka can baya, cewa ai tauhidi, abota wa Allah shi kadai. To idan kana da tauhidi kuma a kasuwa kana cin kamuya muya, ya kenan? Akwai matsala ko babu, jama'a? Matsaloli ma kai. To sai ka ɗauko mu ma rayuwar mu ta yau ka gani. Za ga mutum ya san kitabut tauhid. A fashin karatu kai har ma abin nan shurut na menene la ilaha illallah, duk ya san su, shaɗaɗin nan guda bakwai duk ya san su. Amma in je kasuwa sai cuci mutane. In ka je saye wajen ka, in ka je saye wajen sa, ya kawo ma Allah kusa kusa, amma cutar ka zai. Ko ya sai da ma abin da yake na banza a matsayin menene? Original. Fake ne, fake ne. Amma sai ce ma wannan, kaga wannan ai sabon product ne. Ƙarya ne, cutar ka zai yi. To ina tauhidin? Ba manzo Allah ya ce wa sahabbansa, shin kun san waye ainihin almufallis ba? Wanda za a masa wasoso. Suka ce, ya Rasulullah, ta wanda yake lalatacce, wanda ya rasa yadda zai yi, shine nabi da dinari balle dirhami. Manzo Allah ya ce ba shi ba ne ba. Bal wanda za a mai wasoso, hasararre, lalatacce, shine wanda zai zo ranar kiyama da sallah, da azumi, da zakka, da karatun Qur'ani, da hajji, amma menene? Shatama hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya bugi wannan, ya yi, a biya wannan da ladansa, a biya wannan da ladansa, kashe ladan sai kare. An fashe na karatu? So duk wanda ke cin kamuya muya, wallahi tun ana shaida juna ka bari, domin za ka tashi a lahira duk ibadarka ka tashi a tuta iska. Allah kare mu da kariyarsa. A kasuwa kaɗai ake cin kamuya muya ne? Aha, har ina makarantu? Ana cin kamuya muya a gona, ana ci a ofis, ma'aikatan gwamnati kenan. In kana magana makaranta kan za kuma kana tararrabewa kenan. Ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya, gaman da ba cin kamuya muya.
Na'am, bayan da bashin gaba ya muya kowa wai shi ma dole sai kai har ma sun jafa mai kula da fayil, wai shi ma dole sai ya shiga wuta, sai ka ji sai ɓoye fayil ɗinka. Shi ma wai dole ne kawai sai ya samu nashi kasan da wutar jahannama. Sai a tuni ma ci da ana tuni ma ba gani ba, da ka ja shi gehe da ka gan shi, ka gane kai mai alheri yadda ake cewa wai alheri ne, la hawla wala quwwata illa billah. To shikenan zai shige ci to ai ashe da ma ashe na kan karɓar kariya ne da ba shi ya ɓoye, shi ma sai ya ci wuta dole. A asibiti wa imanin mutanen malam ya yi nisa. Kai dai ka san duk wanda aka shiga da shi asibiti in bai fito ba ina ya wuce? Ba inda ke kusa da lahira kamar asibiti. Amma kana a bakin wannan gate na lahira kuma mutum zai cuce ka, sai ya cuce ka. Allah ya sauwaƙe. Ci awful kayla la takunu min mukhsirin, ku cika ma'auni, kar ku zama cikin masu toye ma'auni. Wazinu bil qistas. To wai kamar ma wuce wai kuma malamai islamiya kuma har da ku wajen cika maya maya kuma kuna ci
Ba mu cika ci.
A kaji wai ba su cika ci ba. To suna nan ci kenan. To me ake ci a islamiya? Eh, ni ba sa da za ci a islamiya ba. Ko kuɗin yara ake ci? Ku gaya min, kusan ni ban taɓa karanta a islamiyya ba. Eh?
Wanda ake sa an sa kuɗi.
Ah, ok, wanda ake sa ansa kuɗi shine ke nan cin amaya.
Gaskiya ne.
Amma ba malaman ba. To Allah ya sauke, Allah ya sauke. Yace wazinu bil qisas al mustaqim, ku yi awo da ma'auni na adalci. Ma'ana kullum ana magana awo fa mutanen mu tunanin suke mai sai da gero mai sai da dawa su kaɗai ne. A'a, ai ko zancen ka shari'a ta ce ka auna zancen ka ba. Wa idza qultum fadilu walau kana za qurba. In za ku yi zance ku yi adalci, ka auna zance kafin ka yi shi, banda ƙarya. An fahimci na karatu? Banda sharri, banda yarfe wanda 'yan siyasa suka maida masa nasu. Ko ba shi ne ba? Wasan iska suna nan, wai mai sunan su, wai sojan baka. Ko ba ku jin su su kuma? Eh? Kun yi shiru. Ko akwai su cikin ku ne? Wai su sojan baka ne na 'yan siyasa. Shi ya riga ya rabu da Allah, ya saki Allah, sai je gidan rediyo ya zauna da ƙarya da gaskiya da abin da aka yi don duk sai ya faɗi, don ya nuna yana son wani ko ma don ya nuna yana ƙin wani, da wadda aka yi ba yi ba. To shi kuma talakan Najeriya har gobe kan shi a dawa yake. Da ya ji surutun manna rediyo sai kike zaka ce, ka ji ko? Yo, annabi ki magana rediyo wanda makiyin Allah ka tura gidan rediyo zai kare rai, ka kana girgiza kai. Kare ya san fa kai yake. Kuma sai ran zai ma da billahi alladhi la ilaha illa huwa. Tunda shi ya riga ya sai da lahirarsa, duniya ce sai da kuma musulmi ne ba, suna nan bila adadin. Su je gidan rediyo su yi karerai, su an yi kaza ba a yi kaza ba, menene menene menene. To su ma wazinu bil qistasil mustaqim. In za ka yi zance kai awo da ma'auni wanda yake daidaitacce. La yajrimannakum shana'anu qaumin alami Allah ta'dilu. Allah ya ce kada kin wa'ansu mutane ya hana ku yin adalci. Duk yadda kake kin mutum yana a gwamnati, kar ka mai sharri. Ya ba mu shiri da shi, ai ba jami'ar mu ba. A'a, in aka je lahira ba ruwan Allah da jami'ar ka da jami'ar shi, duk yan wuta ne in ba ku bi Allah ba. Ko akwai jami'ar aljanna ne? Ku ga ma akwai ta aljanna? Ba abin da Allah da wannan. Allah ce kada kin mutum ya hana ka adalci. Ka yi mai sharri, abin da bai baka ce yayi, abin da yayi kuma ka ce bai yi ba. Kada ka yi wannan. Haka nan kuma kada son mutum. An fashe na karatu? Kada son mutum kuma ya sa ka ƙi adalci. In ba kuma ta ba tafsirin su bakara na ga muku, da yawan masu bauta gumaka mai kai su so ne. Masu bauta wa shahinai mai kai su so ne. Duk inda kana bauta nan ba Allah ba, so ya kai mutum na wurin. So kada ka kama son wani kamar kana son Allah ko kuma manzon Allah ko kuma wani ma'asumi, kila ma bai san farillan Allah ba. Kaga lalacewa ta same ka kuma. Shi.
Shine wazinu bil qistas al mustaqim. Ku yi awo da ma'auni na adalci, ko da zance ne kuwa. A aiki a yi adalci, a zance a yi adalci. An fashe na karatu? Sai ce menene? Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum. Kada ku yi mutane kwange akan dukiyarsu. Kada a masu kwange, duk wanda ke da haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Kai ke biyan kuɗi, za a biya mutum 42,000 da naira 33 da kobo 23. Biya shi daidai. Kar ka ce to kana da kobo 23, ka san bai da shi ai. Da ba son cin haram, me suke yi a ƙasar nan? Banki suke za su canji kwabbai. Kwabbai. Lokacin ana table payment. In kwabo 22 da rabi ne za a baka abinka. Amma yanzu kuma akwai canjin 500 ce ma za ta hausa ce, to ba canji ko za ka je ka nemo ne. 500 ba za ce to ba canji, malai sa to ko ka je ka nemo, to za ka je ka nemo canji. Dole kana ji kana ka ce ka bari, shi magani yake wajen da ka ce ka bari, ai shi kenan ya ci kenan. To sai da tara 500 biyar na mutum 1,000, dubu nawa kenan? 500,000 kenan, rabin miliyan kenan. Ya saye shiya na rabin miliyan a cikin gidan wutar jahannama. Sha ya saya na rabin miliyan a wutar jahannama. Ina ma ya kara ya kai miliyan 1. Sha ɗin shi a gidan wuta. La tabkhasu an-nasa ashiya'ahum. Kada ku toye mutane dukiyoyinsu. Wala ta'athaw fil ardi menene mufsidin. Kada ku dinga yaɗuwa bayan ƙasa kuna barna. Allah bai sha ayi barna bayan ƙasa ba. Cewa yi wala tufsidu fil ardi ba da menene? Wa ya faɗi haka? Na'am? Annabi Shu'aibu. A ina faɗi haka don? To, ya ce ya riga ka riga malam sallashi. Suratul Araf ya faɗi haka ko? Eh? Ana ya faɗi? To kusa da ina Araf ɗin to?
Malam, wannan kan hijir bayan kan hijir din qala
Ka ji ko? Ya ce bayan iziyo? Yau bayan ce kala menene? Istakbaru min qaumi, can ne ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wai haka ne? Eh? Kafin izihi ne kuma izibi?
Da.
Kafin izifin ne kuma izifin?
Bayan
An riga wuto izifin. Kai ma? Na'am? Ya ce kafin izifin ne. To. Nawa za mu ɗauka, nawa ba za mu ɗauka ba? Aha. Yanzu an samu abin nan, mutum biyu da Malam Ibrahim ɗalibi da alƙalin musabaka sun ce sai an wuto izifin. Malam, waye sunanka? Malam Ibrahim ya ce kafin izifi. Ta samu mutum da kuma ji shi kuma zai ce? Na'am? Kafin izifi ne kuma? To yanzu kuna so ce ma alƙalin ku bai san Qur'ani kenan ba ko ya kai? Ko da kuskure ne? A kuskure ne ko? To alƙali, yara sun ce ka kuskure, ni ma na ce ka kuskure. Ya ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Ku ji tsoron wanda ya halicce ku. Annabi Shu'aibu ke ga mutanensa. Ku ji tsoron wanda ya halicce ku da kuma halittun farko. Ma'ana ba ku kaɗai ba, har kakanninku shi ya halicce su. Nan sako ne guda biyu ke ɗauke a ciki. A ji tsoron Allah, sako na farko kenan. Dan me za a ji tsoron shi? Alladhi khalaqakum, domin babban ni'imar da ya ta halittarka. Inda Allah ya ga dama sai ya halitto ka a bera. Bera ba? Sai a ce kai bera ne. A so saman da gari a sama ka mutu. To sai ka ce kuma an yi me? Ba kyauta ba? Ka gani? Ko kuma ya halice ka goggon biri. Kana can da barna cikin daji ba abin da kake yi. Ko ya halice ka alade. Allah kiyaye. Ai har ya kiyaye ba halitto ka din. Sashe babban ni'ima ce da ya halicce ka mutum. Ar-Rahman, aha. Khalaqal insan, allamahu al-bayan.
Cikin halittar Allah waye bayani kamar mutum? Waye bayani kamar mutum? Babu. To shine ce to ku ji tsoron Allah, ko ba komai ba shi halicce ku. Kuma jibilla, asalin jibilla a larabci na nufin halitta. An fahimci wannan karatu?
No.
An ce menene jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha? Waye ce haka?
Laraba.
Yawwa, to Laraba suka ce ka kuskure kashe manzo Allah ne ce to sai an tsaye da kai alkiyama. Manzo Allah bai ce wa. Yawwa, a ce jubilatul qulub, an halicci zukata ala hubbi man ahsana ilaiha, akan son wanda ke kyautata mata. Me mahallu shahid? Jubila. An fice na karatu? Walaqad adalla minkum me jibilan kathira afalam takunu taqilun. Suratul Anbiya ko? Na'am, ban ji ba. Suratul Yasin? Arsal bai Yasin ce? Eh, Allah ya so ka. Walaqad adalla minkum jibilan menene kathira. Shedan ya batar da halittu masu yawa. Haka jibilan jambu ce menene? Jibilla. Wattaqul ladhi khalaqakum aljibillata alawwalin. To bari mu ji amsar da mutanensa za su bashi. Na'am.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai suka ce innama anta minal musahharin, lallai dai kai Annabi Shu'aibu kana cikin wanda aka sihirce su, ba ka da hankali, ba ka san abin da kake faɗi ba. Dan Allah jama'a, cikin zattuka Annabi Shu'aibu ɗin nan wanne ne rashin hankali a ciki? Na'am, wallahi sun san cewa Annabi Shu'aibu na da hankali, kin Allah ne kawai. An fahimci wannan karatu? Suka ce wa ma'anta illa basharun mithlana, ai kai baka zamanto ba face mutum ne kamar mu. Wa in nadhunnuka laminal kadhibin, ko mu muna tsammanin cewa lalle kai kana cikin makaryata. Kun ji dalilin su, wa ma anta illa basharun mithlana. Dama kullum wannan shine dalilin da kafirai suke ba annabawan Allah suke kareta su. Wai su ya za a yi mutum ɗan uwansu ya zamanto manzo? An fahimci wannan? Ya kana mutum ɗan uwanmu sai a ce Allah ya zaɓe ka? Kaga akwai hasada cikin lamarin ko?
No.
Kuma ba hasada ciki? Shi yasa hasada dama can kaya ne nawa? Na shaidan. Amma a Najeriya an ce wai menene? An ce naku ne ko? An ce da su Malam Isa ne. Wai hasada kayan waye? Wai malamai. A'a. Duk wani malamin da ke da hasada dan wuta ne. Dan wuta ne. San san ba inda aka gado hasada musulunci, ba gado shi ba. Shaidan ne ke da hasada. Domin hasada ja ne da ni'imar da Allah ya yi wa bayinsa. A yanzu misali, malam Isa haddace Qur'ani, ni ba haddace ba. Ko? Misali wai. To sai ni ga shi da haddace Qur'ani, ni ba haddace ba. To shi ba kan shi hadda? Wa ba shi? Ni da Allah bai kaddara zan haddace ba, to ni na hana kaina ne? An fashe nan karatu? To me ne jan haushi? Allah ba wani kuɗi, kana jan haushin shi. A wai ya ce a hasada ba kayan masu kuɗi ba ne ba, ba kayan shaidanu ba ne ba, kayan malamai ne. Ƴan iskan malamai kenan. Ƴan iskan malamai ne. Allah kare mu da kariyarsa. Shine suka ce Annabi Shawo ma anta illa basharun mithlana. Kai baka zamanto ba ce mutum ne kamar mu, ba zai yi ba kai mu bi ka, kana mutum dan uwan mu. Wa in nadhunnuka lamin al-kadhibin, mu kuma ba mu ma zaton komai kanka face kana cikin masu ƙarya, ƙarya kake wa Allah, kace kai annabin Allah ne. To annabawan Allah jumlatan sun ba da amsa a wata sura ai ko? Da ake cewa su mutane ne, sun ba da amsa ko su ba da amsa ba? Abdullah Haq. Na'am, annabawan Allah sun ba da amsa da ake cewa su mutane ne, sai suka haɗa baki suka ba da amsa ɗaya. Wace sura ce?
To Umar, ka tabbike shi. Surat Ibrahim ya suka ce? Aha, walakin Allah. Aha, cewa a wata da linga ya kai min ne. Aha, yawa da kyau. Surat Ibrahim, annabawa Allah suka ce inna nahnu illa basharun mithlukum. Eh, mu mutane ne kaman ku. Wannan ba ji akai. Sai dai me? Walakin Allah ya munnu ala man yasha'u menene min ibadihi. Amma Allah na kyauta ga wanda ya so cikin bayansa. Mu mutane ne, amma Allah ya ba mu kyauta annabta. Sai kuma me? An gane karatu? Sai suka ce fa asqit alaina kisafan minas sama. Annabi Shu'aibu, in magana mu bi ka ne ba za mu bi ba. Ka sa a ballo mana wani ɓangaren sama, sama ta haɗo mana. In kunta min as-sadiqina, in kana cikin masu gaskiya ce Allah ne ya turo ka, ka ga wanda ya turo ka, an shige da sama ko to ya jeho mana wani ɓangaren sama. Kada ku yi mamaki, duk kafirai haka suke cewa annabawansu. Qurayshawa sun ce manzo Allah irin wannan, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi aw takuna laka jannatu min nakhilin wa inabin fatufajjira anhara ila la menene aw tusqida as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'ti billahi wal malaikati menene. Suratul Isra'i suka ce ba za mu imani da kai ba sai dai ka ce idanun ruwa su dinga bulbulowa a garin Makka, domin ta ko'ina ga ruwa, ko kuma Allahnka ya baka lambuna na dabine da inabi ka fi kowa kuɗi garin nan. Aw tuske da sama kama za'amta alaina kisafan, irin wannan, ko maka ce sama ta haɗo mana, ko muka zo da Allah da mala'iku mu gaisa da su, mu tambaye su cewa su ya turo ka. Tati billahi wal mala'ikati menene? Eh, ga Allah ga mala'iku, sai mu tambayi Allah kai ka turo Muhammadu? In ya ce eh, mala'iku kai kuke kawo mai saƙon, su ce eh, to sai mu bi ka. Ka ga zancen su yayi daidai da zancen mutanen Annabi Shu'aibu. Kar kai mamaki, tashabahat kad bayyana ayati menene? Zukatan ce iri ɗaya, saboda haka zancen ma iri ɗaya ne. A yanzu zaka lura duk inda zaka je a duniya ka tarar da Ahlus sunna, sai ga salon da auren menene iri ɗaya ce, ko da ba sun juna ba. Wani mutumin India mun taɓa haɗuwa da shi a masallacin manzon Allah Madina. Sai taɓa naka nan sai ce min English, na ce min English. Wai na jin turanci, na ce yana ji. In muka fara gaisa da shi kaza kaza kaza, daga yana kake, waye waye. Can sai ce man to ni a musuluncin wanni nake? Sai na ce mai Ahlus sunna wal jama'a. Sai ce ahlul hadith, sai na ce na'am. Sai rungume ni. Ya ga dan uwa. Afa su ce ahlul hadith ake cewa masu hadisi, ya ga yayi daidai. Mun mana Ahlus sunna, to me duk ba dai ba ne ba. Ina ba mace wannan. So duk inda mutane zukatan suka zo ɗaya, to sai kasance su iri ɗaya ne. Shi sa solancan kafaran da na farkon da na yanzu duk zace iri ɗaya ne. Qala, ka karanta? To karanta.
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ba sun ce Annabi Shu'aibu ya zo da azaba daga sama ba? Qala, sai ce rabbi alam bima ta'malun. Allah mahalicci na ya fi ni sana abin da kuke aikatawa. In kun cancanci azaba zai zo muku da azaba. Azaba ba hannuna take ba, ni na kawai isa da sako ne. Allah ya fi ni sana abin da kuke yi, kuma ya fi ni sana abin da ya dace da ku, da kuma lokacin da ya kamata ya saukar da azabar. Fakazzabuhu. Ba zai fasara wannan. Fakazzabuhu.
Na'am. Malam Isa, daure to, tunda duk sun ji tsoro. Ka daure kai. Fakazzabu.
Fakazzabu.
Yawa.
Suka ƙaryata shi.
Bani suka da shi.
Fakazzabu.
Eh. Suka da kyau. Haka yake. Don fakazzabu, sun karyata shi. Ai da ma kafin nan suka karyata shi ai. Mana duk wannan abin da suka yi tare da shi, fakazzabu, suka ci gaba da karyata shi. Suna sake maimaitawa. Alal istimrar. An fahimci wannan karatu? Allah ce fa akhadhahum azabu yawm adh-dhulla. Sai azabar ranar girgije sai ta kama su. Wacce ce azabar ranar girgije? Innahu kana azaba yawmin azim. Allah ce kai bawan Allah, azaba ce ta wata rana babba wadda duniya ta daɗe bata ga irin wannan ranar ba. Me ya faru gare su? Ba sun ce a kawo masa azaba daga sama ba? Ko? Da Allah ya tashi azabtar da su, sai ya aiko musu da zafi na kwana 7. Zafi. Jama'a, zafi bala'i ne kuma bala'i ne? Yo, ko da lahira da me yake azaba? Ai da wuta ce, zafi ce kuma. Aka sako musu zafi kawai malam, ko ina zafi. Ba sauƙi, ba daga kafa. Wa suka gudu suka je cikin duwatsu, ka san dutse kullum zaka tara akwai sanyi sanyi. To in ka shiga dutsen sai ka zafin can ma yafi na wajen, sai ka fito. Aka rasa yadda za a yi, in ka ɗebo ruwa da ka zuba kuma sai ya zafi. To can sai Allah subhanahu wa ta'ala sai koro giragizai, ya ce su taho, su ma zo su yi aiki. Da giragizai suka taho, duk inda kaga giragizai alama hadari kenan ko? Ai za a samu sauƙi sauƙi. Sai wani ya gudu ya je wajen giragizan, ƙarƙashin giragizan nan sai ya ji iska mai daɗi, sai jama'a taho. Shi ke aka yi ta gangami, ai ga giragizai nan unguwan wanzamai, kowa ya nufi can. Allah shi kiyaye. Shi ke da malam, duk mutanen gari gaba ɗaya aka tattaru ana jin iska mai daɗi, a ci haba malam, an yanke ai ai da sauƙi. Kaga kafiri ɗan iska ne. Ha, ku da kuka ki imani, amma me sama da ƙasa ya kore kun ce kuma da daɗi, to ku imani mana. Sai da suka gama taruwa nan wurin, sai Allah ya ce to a zubo musu wuta. Eh, ba sanyi suke ji ba, sai aka zubo wuta. Shine fa akhadhum azabu yawmi dhulla kenan. Azabar ranar girgije sai azaba ta kama su. Innahu kana menene? Azaba yawmin azim. Azaba ce ta babbar rana. To idan baka san Qur'ani ba, wanda sai samu matsala. Domin a nan ya ce an halakar da su da menene? Da wuta, yawmu dhullahu, da wuta a cikin girage za ka halakar da su. Amma suratul Arafi da ya ce wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi la ittaba'tum shu'aiban innakum idan la khasirun, sai ce mene? Fa akhadhatuhum rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Yace tsawa ce, girgizar ƙasa ce ta kama su. A suratul Arafi kenan. Girgizar ƙasa ce aka yi girgizar ƙasa, fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari a cikin gidajensu halakakku. Da girgiza ƙasa ka halakar da su a suratul Arafi. Nan kuma da me? Da wuta a cikin giragizai. Suratu Hudu sai ta ce walamma ja amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim. Nan kuma diyarihim ba darihim ba. A Arafi darihim, nan kuma diyarihim. Suratu Hudu ya ce da lamarin mu ya taho sai muka kuɓutar da Shu'aibu da suka imani da shi da rahama da gare mu, su kuma azzalimai sai tsawa ta kama su. Suratul Arafi girgizan ƙasa, Suratul Hudu tsawa, Suratul Shu'ara wuta daga sama. To ya kai? Ina tambaya ku me daga bari baka karatun Hausa Hausa ka gane. Mutum ne ya ce ma ai wane ko Allah mai rasuwa, ce me ya same shi? Ce mota ce da banke shi. An mace na karatu? Wani kuma sai zai ce ma wani Allah mai rasuwa, ce me ya same shi? Ya ce ai ulcer. Mutum ne wata ce mota da banke ɗin nan, ta ce kuma ulcer ce ta kashe shi. Wani kuma ya ce wani Allah mai rasuwa, me ya same shi ne? Ce ai fada ai ruwa.
Ya je jin ruwa ne sai fada rijiya. To yanzu wacce zaka doka shi? Ko bayan ya fada ruwa ne mota ta zo ta ture shi, wasa kuma ta kashe shi. Abin da ke akwai kenan zahiran fa. Suratul Arafi girgizar ƙasa aka yi suka halaka. Suratul Hudu malaka ne ya daka mutsawa suka halaka. Suratul Shu'ara wuta daga sama. To ya aka yi? Malaman mu suka ce duka aka yi, duka aka hada musu. To me yasa aka hada musu duka din? Suka ce ai Qur'anin ya faɗi dalilin. A suratul Arafi da yake sun wa Annabi Shu'aibu barazana cewa za su kore shi a gari, an mai barazana akan ƙasa. An fahimci na karatu? La nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw menene fi millatina. Shu'aibu, za mu kore ka da kai da masu imani da kai, za mu kore ku daga garin nan namu, daga wannan ƙasar tamu. Sun mai barazana da ƙasa. To shine Allah ya nuna cewa to ƙasar ba tasu bace ba, sai aka girgiza musu ƙasar sai ta halakar da su. An fahimci wannan karatu? Kaga ya munasaba da wanda suka faɗi a can wannan. A suratu Hudu rashin kunya suka yi ta zance. A salatuka ta Amurka an natruka ma ya abu da aba'ana aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. Yanzu ka shabu dan waɗannan 'yan sallolin naka, 'yan sallolin da kake yi, shi yasa kake cewa mu bar abin da iyayenmu suke bautawa, kuma mai abin da muka gada ma cikin dukiyar mu. To sannu kai shiryayye, sannu shiryayye, ka kaɗai ne shiryayye. Ka san mai rashin kunya ta zance. To shi yasa kuma a suratul Hudu azaba da zaka aka ba da labari aka musu aka wannan zancen nasu shine wa fa aka lazina zalamu sayha. Tun da rashin kunya ce ta zance, sai aka daka musu tsawa don su yi shiru. An fahimci wannan? To nan kuma suratu Shu'ara da yake cewa suka yi sauko mana azaba daga sama, sai aka zo ko da azaba daga sama. So duka guda uku aka yi musu a lokaci guda. Wuta aka fara saukowa daga sama, suna cikin wayo wayo, sai aka ce ƙasa ta girgiza da su. Wuta daga sama, ƙasa na girgiza, aka ce mala'ika kuma ya daka musu tsawa. Shikenan, ka allam ya ganau fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idati Thamud, kamar ba taɓa yin su ba. Yau sai me? Sai labarin su. To shine Allah ya ce inna fi zalika la aya. A cikin wannan abin da muka yi na ba Annabi Shu'aibu nasara kan mutanensa, sun muka halakar da su, akwai abin lura fa. Amma wa ma kana aktharuhum mu'minin, akasarin mutane ba su imani, ba su imani da Allah. Wa inna rabbaka, lalle Allah malicinka, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi, shine mai tausayi. Me ya kai mutane Annabi Shu'aibu ya baro su? Alfaharin suna da kuɗi. Aw an nafala fi amwalina ma nasha, ai kuɗin su ne, ai su suka nema ko. To dama kalla innal insana an ra'ahu, kuɗi kan sanya mutum ɗagawa, amma ran da kuɗin suka ƙare kuma sai ya samu wata dogon carbi ko sai ya riga kuma ma masallaci, ko ma ya ce to shine ma ladanin mun ma bai iya kiran sallah ba, shi zai kira sallah don kuɗi sun ƙare. Haka mulki, idan mutum na mulki yakan sa shi ɗagawa. An fashe na karatu? Alam tara alladhi hajja Ibrahim fi rabbi, menene mulk? Mutum na mulki zai kama ya karya ya taka, ba abin da za a yi. To kuma mulkin demokradiyya shekara nawa ne? 8? A 4 ne ai. Wa qalilun man yujawizu, kalilan ne wanda zai samu ma kai 8 din. Sai mutum mulkin ya subuce masa kuma zai dawo ya ce to wallahi da mun sani lokacin mun yi za mu taimaki addini da malamai da waye da abu. Yaushe kuma an gama, sai na dama da ba da amfani. To shi yasa Turawa suke cewa do the right thing at the right time, ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, domin duniya dama ce. In Allah ya sa kana damawa, ka dama da kyau. In baka dama da kyau ba, za a dame ka. Allah kare mu da kariyarsa. Sai ce me?
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين.
To tun da an ba mu labaran annabawan Allah ko, su Annabi Musa, su Annabi Ibrahim, su Annabi Salih, su Annabi Hudu, su Annabi Nuhu, har zuwa kan Annabi Shu'aibu. To yanzu a koma kan ubangidan nasu, mai gidan gaba ɗaya, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a koma kan shi da kuma Qur'anin da ya zo da shi. Dama surar dama ta fara da maganar Qur'anin ne ko? Haka ne ko? Ya ta ce ne farko? Aha. Kaji ko? Tilka ayatul kitabil mubin. Wannan su ne ayoyin Alqur'ani, littafi mai bayani filla filla. An fahimci wannan? To shine sai Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lallafa shi Qur'anin nan ba saukarwa ne na Allah mahalicin dukkan halitta. An gane karatun? Saukarwa ne nawa? Na Allah mahalicin dukkan halitta. Allahn da ya halicci dukkan halitta, ar-Rabb yana nufi al-murabbi, wanda shi ya reni dukkan halitta da ni'imomi kala-kala, ya rene su ga abin da zai amfane su a gangan jikinsu da rayuwarsu ta duniya. To kada abin ya takaita ga duniya kaɗai, sai ya saukar da littafin da zai amfane su rayuwarsu ta lahira. An gane karatu? Yadda ya rene su a duniyance, duk abin da zai amfane su ya samu musu da shi, abin da zai cutar da su ya nuna musu. To sai ya saukar da littafi domin littafin ya rene su samu rayuwa ta daɗi duniya da lahira. To idan ɗan adam bai riƙe Ƙur'ani ba, to ya riga ya samu rayuwar duniya ko, to zai rasa ta lahira kuwa. An gane karatun? Ita ko rayuwar duniya ƙarshen tika tika, ƙarshen alewa, ko da an baka ka daɗe ka shekara 120, wata ran dai dole sai mi sai ka mutu, an gama. Lahira an kace shekara nawa za ka yi? Na'am? Malai sa ce ba adadi. Haka ne? Wallahi baka nan ba ne. Eh, kun ji har na ce wallahi ba haka nan ba ne. Ce man za ka yi baka sa adadin ba. Amma shi Allah yana abu ba adadi ne? Na'am? Wa ahsa kullu shay'in. La yana cin kullu shay'in kuma cin kullu shay'in. A ciki. Ce haka dai ba mu san adadin ba. Amma shi Allah ya sani. Kuma abu ne guda ɗaya ba za a dai ji a dawo ba. In an tafi, an tafi kenan. An fashe wannan karatu? To shi sai ka riƙe Qur'ani don tanzilu menene? Rabbil alamin, saukarwa ne ta Allah malicin dukkan halitta. Qur'ani da kansa yana babu labari wurare da dama cewa shi ba zancen kowa ba ne ba, zancen Allah ne. Wurare da dama, wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan wala biqawli menene qalilan, sai ce me? Ba zancen boka ba ne ba, ba na mawaki ba ne ba, saukarwa Allah mahalicin dukkan halitta ne. Innahu laqur'anun karim fi kitabin la yamassuhu, sai mai ce me? Ka ji ko? Saukarwa ce ta Allah mahalicin dukkan halitta. To sai Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Ko muka ce nazala bihi tare da shadda. An wace na karatu? Ibn Kathir da Abu Amru da Nafi suna karanta babu shadda. Duk sauran masu kira na karanta da shadda. An fashe wannan? Nazala bihi ruhul amin. Ruhi amintacce shine ya sauko da Qur'ani. Wanda ya ba da Qur'ani a zo da shi shine Rabbul Alamin. Wanda aka baya kawo shine Ruhul Amin. Amintacce ne wajen Allah. Muta'in thamma, ana masa biyayya a can kuma wajen Allah amintacce ne. Shine wa? Shine Jibrilu? In ji wa? To ya ce?
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بالحق لتكون من المنذرين.
Aha. A wace sura? Suratul Baqara. Aya ta nawa? Ina Abubakar yake ko bai zo ba? Shine mai aya ai. Malai isa kayan zuwa fara yi lamba ayoyi ba. Na?
O kuna zuwa ku? Allah kawo ku lahiya. Suratul Baqara ke cewa qul man kana aduwwan li Jibrila, kace duk wanda ke adawa da malaika Jibril, dan me? Fa innahu nazzalahu ala qalbika, domin shi Jibril ne ya sauka da Qur'ani kan zuciyarka. Kaga sai ce mana ƙarara Jibril ashe shine Ruhul Amin, shine Ruhul Amin, shine Ruhul Qudus ko? Ba akwai Ruhul Qudus ba? Ko babu? Usaini, an ce akwai Ruhul Qudus ko? A wace sura inda aka kira Jibril da Ruhul Qudus? Suratul Nahl. Ya aka ce ne? Aha, da kyau. Eh, suratul Nahl ko? A waye kuma? A yawa, Musa ya ce suratul Nahl, haka ban yake? Na'am, kai shiru. Ayar da ya jawo yanzu a cikin suratul Nahl take? Na'am, suratul Nahl ko? Eh, to suratul Nahl an wuce izihi ko ba kai izihi ba? An wuce izihi? Me ma farko izihin da ke cikin suratul Nahl? Ya sanne ne inda ma huwa. To kai taimake shi. Ya ce izihin da ke cikin suratul Nahl, wa qala Allah la tattakhidhu menene ilahaini thanaini ma huwa ilahun wahid fa ya farhabun. To wannan izifin shine izihin na Qur'ani. Aha, Mala Ibrahim ko? Eh, izihi na nawa ne? 27. Kai Mala Ibrahim, tunani da takwas hanya. Eh, ka za kan takwas. Kun ji jama'a, ya ce billahi la ilaha illa huwa. Haka ne, haka ne. Allah ya ce da zalabihi ruhul amin, ruhi amintacce ne suka da alqur'ani ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, domin ka zama cikin masu gargaɗi. Jama'a, manna Allah kan zuciya shake suka da qur'ani ko a kunnuwansa? Na'am, wannan tambaya kowa da kowa ce. Kai kar ka ce to su malam Isa, a ta kowa da kowa ce. Manzo Allah kan zuciya shake sauka da Qur'ani ko akan kunnuwansa?
Zuciya.
Akan zuciya shake sauka da Qur'ani ko? To don me?
وقال الذين كفروا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Aha. Yawwa, kadhalika.
لنثبت به فؤادك.
Aha, faratannahu tartila. Iye, ya ka baka da dalili a wannan aya. Ba ya furqanu bacewa ko ba ta bacewa? Kafirai suka ce lola nuzila hadha alquran jumlatan wahida, me zai hana suka da Qur'ani nan gaba ɗaya lokaci ɗaya ko ya huta? Allah ce kazalika, muna sauka da shi kaɗan kaɗan ne, linusabbita bi fu'adak, don mu tabbatar da zuciyarka. Kaga ba ce aka muna sauka da shi kan zuciyarka ba, mu tabbatar da zuciyarka kace. So kin tunda ne Allah ya sa majinin Qur'ani sai ba za ka yi ci da boza na wannan ba. Malaman mu suka ce tabbas ana saukar da Qur'ani ne akan kunnuwan manzon Allah. Ta zaka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Kan zuciyarsa ake so, akan kunnuwansa ake saukar da alqur'anin, amma da an saukar a kunnuwansa sai qur'ani je zo na zuciyar shi. Shi yasa sannu qur'uka falatansa, da ya ji sai ya zauna. So shi yasa aka ce ya ma daina biyawa, shi da ana faɗi sai dinga biyawa, a ce daina. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana. In dai kawai muna saukarwa, kai dai saurara, ka saurari karatun. Eh, ana gamawa ya riga haddace. Kai ma jaraba ka nan magani in ka isa, wane kai? Allah ya ce an sauka da shi kan zuciyarka litakuna min mundirin, don ka zama cikin masu gargaɗi, ka gargaɗi mutane. Alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu menene wa dhikra. Suratul Arafi. Littafin muka sokan maka, kada ka samu damuwa akan isa da littafin, mun saukar da shi da dan kai gargaɗi da shi. Fa anzartukum naran talazza, Ina muku gargaɗi, wuta Allah na can tana ta ci. San saukar da shi ne don manzo Allah zama masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin. Duk fa Allah na faɗin qualities na alqur'ani ne. Na farko dai Allah ne saukar da shi, ce wanda na biyu wanda aka ba ya kawo amintacce ne, shine shugaban mala'iku, ce man biyu. Na uku, wanda aka saukar wa cikin halitta Allah babu irinsa, shine manzon Allah. An fahimci na karatu? Ce man uku. Na huɗu, da yaren da fi kowane yare a duniyan nan, larabci. Larabcin kuma arabiyyin mubin, ba gargaliya ba. Ka san akwai broken larabci, shine gargaliya, wanda yan suna yi ba za kuma san me suke cewa ba. A larabcin mubinin nan, arabiyyin mubin, wanda ke cike da fasaha. An fahimci wannan karatu? Ka Qur'ani ya samu daraja ta kowane ɓangare. Duk duniya ba yaren da ya kai larabci fasaha da cika. Duk duniya babu. Wani zai ce kai malam, har turanci? Ai turancin ka ma ya fi kowane yare ma sakarci da rashin wayo. Turanci wa? To duk yaren da babu ladabi cikin sa, me ina ba shi? In zaka ce babanka ka gan shi jiya, ya zaka ce da turanci? I saw you yesterday. Babanka you ne. Ɗanka ma me zaka ce me? I saw you yesterday. Ɗanka ma you ne. Matarka ma I saw you, ita ma you ce ba. Kowa you you. Za ka hada da larabci wanda ina kwana kaɗai kowa na da irin nashi. Namiji irin nashi daban, mace irin nata daban, maza biyu irin nasu daban, mata biyu irin nasu daban, in suna da yawa daban. Arabiyyin mubin. Sai Allah kai rana ce ma za ka sha mamaki, ashe dukkan mu nan gwarawa ne da nasan Qur'ani. Wallahi ni ba bagwari ba ne, ƙarya kake, ka ce astaghfirullahi. Qur'ani zai cin ba bagwari. In za ka ƙara ka je ka kai. Walau nazzalna wala ba'd min aha, za ka ji. Duk wanda ba balarabe ban ji Qur'ani bagwari ne. To kake ya kwana. To yanzu ya za a yi? Ku zo ku yadda za ku yi. Qur'ani ya faɗi kuma bai apologizing, bai ba kowa haƙuri. Kan Allah ya haƙuri shi ba gwari a an faɗi. A jam da Allah kai rana to zaka ji. Za ku da insha Allah ta'ala. Za ka kira sallah sai ba su tambayi insha Allah. Malam, Allah ya azurta ni da samun karuwa ɗa namiji. Na sanya masa suna Uthman. Ina da buƙatar addu'arka da ta 'yan uwa majalisi. Allah ya raya shi bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna fatan Allah ya raya shi da dukkan ayyamu baki da kan sunnan manzon Allah. Malam, ina neman taimakon addu'a gare ka da 'yan uwa na majalisi akan haƙƙina da aka riƙe, Allah ya sa ya fito. To muna fata Allah subhanahu wataala ya gaggauta fito ma da haƙƙinka. Da wani ƙuduri da nake da shi, da fatan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Malam, ina bar addu'a wajenka da kuma 'yan majalisi akan bashi da ake bi na, Allah ya bani yadda zan yi in biya. Ba malam, ba ma ni kaɗai ba, har da duk wanda ake bin sa bashi. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya biya mana dukkan basukan da ke kawo mu, kuma Allah ya sa kada ta neman cin bashi ba Garba dalili. Duk wanda ya ci bashi ba Garba dalili haramun yayi. An gani? Ana cin bashi a shari'a ne in kana da larura kake cin bashi, amma kana kama yawon neman da ake ba da bashi, wallahi ka saba sunnan manzon Allah. Dan girman bashi, manzon Allah in ka mutu bai ma sallah sai ya tambaya ana bin ka bashi ko ba bin ka bashi. Sai da ƙarshe da gwamnati ta yi ƙarfi ta ce ana bin ka bashi, sai ce to ba matsala zan biya. Amma da farko in dai ana bin ka bashi bai ma sallah, sai ta biya shi, sai to go abun ku sallah. Amma mu ga yana yanzu mutane yawon neman bashi suke, da ka fito da sai ƙarfe 6:30 sai ga mata sun cika bankuna. Wata kusan ma wata da mijin ba, ta zo me cin bashi. Akan me jama'a? Akan me? Manzo Allah kullun ya addu'a sai ya ce Allah ka shi, Allah ya kiyaye shi daga bashi. Har ana sautar ce ya Rasulullah, wai me yasa kai kullum baka manta kai addu'a sai ce Allah rabaka da bashi? Yace ai duk wanda ke cikin bashi yana cikin bala'i, domin zai alƙawari ya saba.
Ba kan ba ne ba? Zai magana ya ƙarya. Amma mu ba Garba dalili. Wani ma kwanaki da ya ci bashin kawai sai da sai ƙaro aure. Allah, kayayyakin da aka ba da ɗin da na noman rani da noman daminan kawai duk ya saka malam ya bugar kawai sai karo aure. To ka dubi wannan rashin hankalin, ƙara aure ko auren fari ne wannan na halatta, balle ƙara aure. Allah ya sauwaƙe. Allah karanta mana wannan na ƙasa ɗin, ban gane ka. Malam, da Allah da yaushe ne ya kamata ya mamaci addu'a? Bayan an rufe shi ake tsayawa a yi mai addu'a, ko sai an gama rufe shi an juyo sai a yi masa akan hanya? Ha, me ka kuma magana akan hanya? Hadisi ne ya tabbata sunan Tirmidhi, hadisi Anas bin Malikin, Imam Albani ya inganta hadisin. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka rufe gawa, duk lokacin da aka rufe gawa zai ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'alu. Kada wanda ya ce ku tsaya ku nemo masa gafara, ku roƙan masa Allah ya sa iya ba da amsoshi, yanzu za a fara tambayar sa. Haman Allah ce ake a tsaya ba ayi addu'a din, kowa sai tsaya addu'a sai a kara gaba. Abinda ba a samu ba, qul wallahu bakwai bakwai, in na zanna sha uku uku, cika mana. To wannan ko ka cika banza, babu wannan, babu shi, ba wani abin da za a cika, ka cika aikin banza ne. A'a, kowa ya addu'a da kansa a tafi, shine kawai. Allah ka samu dace. Me ce ne?
Ce kuma malam, ina fama da wata matsala tsakanina da kishiyata. Wallahi malam, ta hana ni zama da mai gidana lafiya. Kullum abun ƙaruwa yake ƙaruwa yake yi. Na rasa yadda zan yi. Nake roƙonka arziki a saka ni addu'a tare da ɗan majalisi. Malam a huta.
To ina zan mace ce ko?
Mace ce.
Ta ce tana fama da matsala da kishiyarta, ta hana ta zama lafiya da mijinta, kullum abin sai karuwa yake. Na Allah sa ta cikin addu'a. To ni ban gane da ta hana ta zama lafiya da mijinta ba. Ya kai sharri take mata? A surkulle take mata? Allahu alam. Ala hayya alin dai, in ma sharri take na hada ki da mijinki, in ma surkulle ne, muna fata Allah subhanahu wataala ya sa ta bari. Ke kuma Allah ya kare ki daga sharrinta, kuma ki dinga askara kina addu'o'i. Wannan shine. Amma man da rashin imani, me wai kishiya ta matsa kishiya akan me? Dukkan ku gidan waye? Gidan uban shi zo? Waye nan gidan uban shi ne? Daga can arziki jama'a, daga can arziki sai tashi hankali. Kowa zo cin arziki ne, to mene tashi hankali a ciki? Wata ma sai ta shiga gaban mijin, sai ta mai da shi wani garmaho, ba abin da za a gidan sabon da ta ce. Ko kishe ke sa mata na abu, sai dai ta je ta same ta, ta da Allah ya ga mai gida, a kai ko Allah wadanka, Allah wadan naka ya lalace. Shikenan mataka guda ɗaya ta koma ta mai da sauran matanka bayi, kuma kana kallo. To wallahi in baka tuba ba, da kai da ita wuta jahannama za ku gobe alkiyama. Kan maka wani taraddadi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda bai adalci tsakanin mata ba zai tashi alkiyama menene? Shanyayyen jiki. Ba ma fa baka umarni take, baka adalci ba ne ba. Zaka tashi da jiki a shanye, ina ka kuma ce ita ma ke baka umarni. Ta ce ka ci uban wannan, kai ma sai ka ci ubanta. Ta ce ka kori wancan, kai ma sai ka kore ta. Wannan maguzanci kake, ba musulunci kake yi ba. Wa'ansu mazajen sihirce sake yi, asiri ne. Kuma wasu wallahi ba wani sihiri, iskanci ne kawai, iskanci ne. Sai biye wata yan shekara sha kaza tana juya shi. Shi ai ni duk wanda ke son mu zo na lafiya gidan nan sai dai zo na lafiya da wancan, wallahi in ka ki zama lafiya da ita, wallahi ni ma ba ni baka. A to da kai da ita jahannama za ku, sai dan kun tuba. Allah kare mu da kariyarsa. Lokaci yayi ko? Na'am? Mana da lokaci yayi? Yawa, ka san ba mu son abin nan ƙari haka nan. Allah ya ta mana zarban mu. Allah ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.